Aha, me kake tambaya? Wannan tambayar naka ai ta yi tsauri da duk da an taɓa yin ta a shekaru ɗarurruka a baya. Ko in ce mas'ala ce mashhura cikin al-masail, masail na aƙida, na cewa Ƙur'ani halittan Allah ne, a'udhu billahi. Wannan aƙidan mutazilawa ce, kuma aƙida ce da malamai sun yi talifi da yawa an mata raddi. Tun lokacin ma da aƙidar ta fito, ba ta hanyar manɗi da wato ba ta hanyar hiwar ilmi a gamsar da malamai a ƙure su a hujja ne aka kafa aƙidar ba. Aƙidar tana nan, malamanta malamai ne na ilmul kalam, suna cikin almutakallimun, amma ba su samu ƙarfi su ce za su tilasta wannan aƙida ba sai da suka hau gwamnati. Sun hau gwamnati, ba hawa gwamnati suka yi ba, samu suka yi sarkin musulmi ya shiga aƙidar. Ba su ne suka yi wai juyin mulki suka gwamnati ba, a'a. Sarkin musulmin lokacin Abdullahi Mamun ɗan Haruna Rashid shi ne ya karɓi aƙidar na i'tizal, wato aƙidar mutazilanci. To su suke cewa Qur'ani halittar Allah ne, ko kusa Qur'ani sifan Allah ne. Ayatu haqqin minar rahmani muhdathatun qadimatun sifatul mawsufi bil qadami. Abin da zaka ce muhdathatun a nan, matin min zikrin muhdathin illa kanu anu muridina, yana magana ne kan halittu muhdathai, ba shine muhdasi abun nan ba. Su subject ɗin da Qur'ani ke magana a kai su ne sababbi, amma cewa wannan maganar sifar Allah ce tana cikin ilimin Allah tun ma Allah bai rubuta, yana cewa inna Allah qaddara maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati as-sab'i wal ardin bi 50,000 sana, alf sana aka maƙala ma zamana. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kaddara maqadir na halitta tun kan ya halicci sammai bakwai da ƙasai da shekara 50,000. Ya kaddara komai, har zaman mu da muke a nan wurin muƙaddari ne shekara 50,000 tun ba a sama ba. Har wannan tambayan da kai, wato bi jami'i tafasil na maqadir haka Allah ya rubuta su dukka, ko da wani abu ka ɗaga ka ajiye yana ci. Allah baya sabon aiki. Ana ganewa? So wannan to idan in abin da yasa jama'a ke mamaki su ce to ai ga Qur'anin haruffa ne, kuma mu halittu muke furta haruffan nan, kuma mu dawwana su a cikin takarda, kuma da tawada, kuma alƙalami ke ɗonowa ya rubuta. Waɗannan su ke dakon maganar Allah, ba su ne ba wayannan haruffan. Ana ganewa? Don mu fahimci yaren Allah akwai buƙatan a samu wani wanda ya san yaren Allah, mu kuma iya yaren mu. Mu ba mu zama fahimci yaren Allah ba, ba mu kai ba. Amma da buƙatan wani wanda ya san yaren Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya san yaren, mun san yaren shi. To in ya karɓo daga Allah, ana ji, sai ya isar mana. An tambaye shi a cikin hadisin Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito da isnadi a kitabu Bad'il Wahyi, hadisin Mina Aisha tana cewa Hisham ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, kaifa ya'tika al-wahyu? Yace a hayanan ya'tini mislu salsalatil jars wa huwa ashadduhu alayya fayufsamu anni wa qad wa'aytu ma qala, wa ahyanan yatamassalu li al-malaku rajulan fayukallimani fa'i ma yaqul. Qalat Aisha, wa laqad ra'aytu fil yawmi ash-shadid al-bard yanzilu alayhi al-wahyu wa inna jabinahu la yatafassadu araqan.
Ya Rasulullah, ya wahayi yake zuwa maka? Wato ya Allah ke magana da kai, shine a taƙaice. Ya Allah, ya kake karɓan zancen Allah? Sai ce wani lokaci yakan zo mun yadda ka san ƙaran bugun ƙararrawa da ƙarfi. Ya ce a cikin dukkan nau'in karɓan wahayi wannan shefi ban wahala, shi ne ya fi tsanani a kaina. To in ya ƙare, ni ko na fahimci saƙon, sai in isar. Ana gane wannan? Sai ya isar mana. Kaga yaren Allah ne da mu ba za mu iya karɓa ba. Annabi ya shiga tsakani, ya fahimci me Allah ke nufi, ya karɓa, ya isarwa bai. Kana gane malam? To wannan shine. Yace wani lokaci kuma ya tamassalu liyal malaku rajulan, mala'ika ne zai bayyana mu a sifan mutum, fa yukallimani fa'ima yaqul, sai mun magana sai in fahimci me yake nufi. Sai da Aisha ta ƙara da cewa wallahi akwai wata rana ana tsananin hunturu, matukan sanyi, na ga wahayi na sauka masa, wallahi na ga goshinsa na zuba da zufa, yana keto masa a goshi saboda ƙarfin wahayin. Inna sanulqi alayka qawlan thaqilan. Wannan har yasa marubucin wahayinsa da ya fi shahara, Zaidu dan Sabit, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa wata rana muna zaune da shi ina rubuta masa wahayi, sai aya cikin suratul Nisa ta sauka, faɗin Allah ta'ala, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna. Lokacin ba gayar ulil darari, kar ku ɗauka kuna manta ne. Ana ji tilawa ta tana lafiya lau. Yan matasan aramomi kuna ji na ko? Ayar ta sauka, farkon saukanta, la yastawi alqa'iduna minal mu'minina wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja, wa kullan wa'ada Allahu al-husna, wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima. Sadaqa Allah. Haka ta sauka cewa har abada waɗanda suka zauna a gida ba za su taɓa daidai da wanda suka fita suka yi jihadi da dukiyansu da rayukansu ba. Allah ya fifita darajar wanda suka fita jihadi akan wanda suka zauna a gida matsayi mai girma, duk da dukkan su kullum wa'ada Allahu husna, duk Allah ya musu alƙawarin aljanna. Amma duk da haka wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina, Allah ya fifita darajar mujahidai kawai da suka zauna a gida ajran aziman, da lada mai girma. Wayin na sauka, Annabi sallallahu alaihi yana biyawa, zai da ya ce ina rubuta, sai ga Abdullahi ibn Ummi Maktum, ladani Annabi sallallahu alaihi wasallam makahon, yana shigowa sai ce ya Rasulullah, ana darirul basar, an ce Allah ya fifita darajar mujahidai akan wanda suka zauna a gida, ni ba da gangan na zauna a gida ba, Allah ya san zuciya na, ina da lalura ne na ido, tunda makaho ne bana gani. Take sai gaira ulid darari ita kaɗai ta sauka. Abinda suke cewa a lokacin kafan manzala sama tana kan kafan Zaidu, Zaidu jiya kamar kafarsa ta ruguje saboda nauyin wannan kalmomi biyun, gaira ulid dara ko kalmomi uku. To kaga wannan yana nuna wato nauyin saƙon Allah halitta. Law anzalna hazal qur'ana ala jabalin to la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Da Allah zai saukar da Qur'ani nan akan dutse ne maimakon zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to da haka ga dutsen nan haka zai yi saboda tsorata da sha'anin Allah, zai ruguje ya zama gari saboda tsoron Allah. To kaga wannan shi yasa Qur'ani sifan Allah ne. Shikenan ko? Tare da mas'alar kamar yadda na gaya maka, Abdullahi Mamun shine farkon sarki a cikin Banul Abbas da ya karɓi aqidar Mu'tazilanci. Mamun da farko bincike da yake mutum ne mai son karatu da research da bincike, shine ya fara kawo littattafan Greek philosophy, al-falsafatul yunaniya, aka fassara zuwa Larabci. Ya biya kuɗi ya ɗauki malamai. Daman Baitul Hikima, wannan katon library, gidan karatu, Wanda babansa ya gina, Haruna Rashid, shi ya daɗa inganta shi, ya bunƙasa shi. Ya taɓa cewa ma zai yaƙi sarkin Yunan in ya kuskura bai ba da littattafan Greek waɗanda ya tara ya kulle ya hana ilimi, saboda bunƙasa ilimi. Kaga yau wai dole musulunci take barazana ma daular arna akan bunƙasa ilimin duniya ne fa, ba fa sanin Qur'ani ko sunna ba ne. Jama'a, wannan kamata ya mu san shi a tarihin mu, mu rubuta shi da gwal. Sarkin musulmi ke barazana da sarki Bature na Rome cewa idan ya kuskura bai fito da littattafai na falasifa na Platon da na su wannan ba, aka kawo littafa aka tarjama ba, in ta kama a je yaƙi kan littafan nan, wallahi za a je yaƙi da su. Gare ya kawo su a bunƙasa ilimi don ilimi ya bunƙasa, jama'a su amfana. Daular musulunci fa, ina tsammani dole a yadda da ni ko ba a so cewa dalilin ruguje mu a yau shine wasa da ilimi, shine barin ilimi a ba. Ba a taɓa al'umma da ta ci gaba ba ilimi ba. Kuma duk inda aka ci ku yaƙi, wallahi da ilimi ne. Shi yaƙi a ƙa'ida, musamman ma yanzu, ba a kare yaƙin da ba a gama yinsa a tebur ba. Ba a kasada ne shiga yaƙin da ba a kammala shi a tebur aka irga ribarsa da asara, aka tabbatar an ci, sannan zuwa yi shi a aikace ba. Ba mai yadda da haka. Daƙiƙi ko zai yadda shiga yaƙin da bai kammala shi. An girmi wannan wa a tashi aje daga bayan yaso aga me zai faru a nasara, ba a yi. Sai an lissafa, ana yin samun lissafi ya zama 90% daidai, 80% daidai, 70, amma ya zama 50% daidai ne, to ma ba a zuwa. Ya zama asara ya yi daidai da riba, a ba a zuwa wannan. Sai an tabbatar ya kai 80, 90% nasara ne, amma kammala shi aikace sannan sai a shiga. Ba yanzu saboda tsaban ci gaba, manyan dauloli ba sa zuwa yaƙin da ba su gama cin yaƙin ba, ba sa zuwa yaƙin da ba su tabbatar ku abokan gaban ku za ku musu yaƙin maimakon su ba. Ku za su yakan fa, sai sun tabbatar ku ne za ku yaki a maimakon su, sannan sai a je ma. Kuskure ne babba su je yaƙi da kai ba tare da sun gama cinka yaƙi ba, ba za su tabbatar kai za ka yaƙi a maimakon su, nasu ko sai dai su zauna su kalle ka kana kashe kanka da kanka ba. Saboda ilimi. To mu kuma duk wannan shi ya kai mu yau halin da muka samu kanmu a ciki a matsayin mu na al'umma, ba rashin ba karatu muhimmanci. Ba yawan mu ne talauci ba, ba yawan mu ne mun yawa wai abinci ya kasa ba. Ko dabbobi suka yawa a duniya nan, wallahi abincin su ba zai kasa ba. Barantana mutane, ko dabbobi da Allah zai ƙara yawan su, ba za a ce to ai ciyawa kuma ta yi kaɗan, dabbobi sun yi, yanzu ya za mu yi da kanmu ba, a'a. To ilimi, bunƙasa ilimi da samun ci gaba. To a taƙaice Mamunu shi ya karɓi wannan aƙida, tana cikin masalib ɗinsa da ake lissafa abubuwansa marasa kyau da Allah ya jarabe shi da shi. Wa dallahu Allah ala ilmi, muna fata dai Allah ya fi masa, amma dai aƙidansa kenan. To yasa aka kamo malamai su Ahmad dan Hanbali din, su Shafi'i, su ya Ibn Ma'in da sauransu, manyan malamai na lokacin Muhammadu ibn Nuhi. To suna hanya ne aka samu ɗansu masu kaifin addu'a, suka yi addu'a Allah ya ɗauki ransa kafin su iso. Amma ko ƙajiyar bata ƙare ba, dan ya bar wasiya mai nauyi kan magajinsa Mutasim, ya tabbatar aƙidan nan na mutazilanci ana ji, ya kafa ta, ya riƙe ta da kyau. Mutasim ko da bai je makaranta ba, bai yi makaranta ba tun yana ƙarami, yaro ne sakaltacce wajen babansa Haruna da shi. Akwai abokin a daman yanci yadda sarkin ke yi, duk ɗansa sai nemi sa'an yaron cikin yaron bayi ko hadimai, sai ya haɗa da ɗan shi, sai ya zama hadimin shi abokin shi, kuma tare za su riƙa zuwa makaranta, ya riƙa ɗan mar hidima, kuma a lokaci guda shine sa'ansa misali mai raka shi karatu. Ana nan kai Mutasim, sunansa Muhammad, sunansa ne yanka da Mutasim, sai sun hausa sarauta suke sa wannan Mutawakkil, Mutasim, Mamun, Amin da sauransu. Sai baban sai kace, Muhammad, ya na ga kwana biyu ka zuwa, ina abokinka ne ba na ganin ku tare wanda kuke zuwa makaranta? Sai ce ai baba ya mutu, ya huta da zuwa makaranta. Yace yanzu Muhammad, kinka da karatu ya ka ɗauka mutuwa hutu ne, to in Allah so ni ko ba zan ƙara tura ka makaranta ba, ka zauna ka ɗanɗan ɗacin jahilcin tun da haka zaɓa. Sai baban shi bai tura shi makaranta, sai girma bai yi karatu ba, amma ya zama wani irin jarumi. Dan sun ya taɓa kokowa da ko zaki ne ko damisa, Sun fita farauta ko da wazirinsa ne da ya ga zaki ko da bisa wazirin sai ya juya shi kuma sai ya je ya ɓara ta haka, ya ɓangare ta, ya kama ta. Saboda in yayi fishi to ɓalla bai masa wahala. In yayi fishi kuma ko za ka huda shi nan ba zai huɗu ba. In dai ya fusata kana iya huda shi ne ko in bai fishi ba, saboda ƙarfi, yana da wani extraordinary strength. So Mutasim da ya hau sai ya ci gaba da wannan aƙida. Tun bai yi karatu ba, an ba shi wasiya, haka ya ta azabtar da malamai. So Ahmadu ibn Hanbal a dake shi, a dake shi har sai ya suma, a maida shi. In ya farfaɗo a sake tambayansa, ma za ta qulu fil Qur'an? Shi dai Shafi ya fidda kansa da dabara. Ma za ta qulu fil Qur'an? Ya kawai da kai. Ma za ce, ya ce ni ne, ya ce yayi makhluqun. Aka har ya tafi aka ce kai malam fa yare na mana wayo ne fa, ba shi fa ya nuna fa. Su sun ɗauka yadda ni kuke, eh to halitta ne. Sai aka ce a kamo shi. Da aka kamo shi na biyu da ya zo ya ce ba na gaya ce malam karkare na mana hankali ba fa kai ba, Qur'ani muka ce. Sai ce to kun ga Taura, Linjila, Zabura, kun ga Qur'ani, hazi kulluha kulluha makhluqat. Kun ga wannan guda huɗu suka ce sun gani, sun gani, eh sun gani, ga su huɗu aka, eh to duka halittun Allah ne. Ya wannan annabi Qur'ani ya kara da Taura da Zabura, ya kyauta. Aka sallame shi, ya tattare nasa ya nasa, sai bar Bagadaza ya koma Misra. Lokacin Misra ba ta ƙarƙashin su. To shine sai da aka gano daga baya aka laluba aka gaba ya gani su kuma su wannan aka kama su aka yi tazabtar da su. Shi ba Ahmad ya ce ba zai wannan mujamalar ba. Dan shi Shafi'i ya ce idan malami ya yi jarunta akan ilimi, in ya yi jarunta ya ga azzaluman sarakuna musu jarunta suka kashe shi, yana ɗauke da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya yi wa al'umma babbar asara. Nan gaba za a zo da waɗansu shugabannin masu adalci, masu neman mai gaskiya, masu gaskiya da sun jarunta an kashe su, masu neman malamai, malaman sun jarunta an kashe saura jahilai, jahilai su ta ba su fatawa, shi kenan sai a bata. Don haka gara inda dabara iya tsira, ba wadan shi bai son mutuwa ba, dan yana da tsoro ba, a'a shine kawai hikima. Shi ba wadan bale ce to in malami ran da malam ya kasa faɗin gaskiya to wa zai faɗa? In aka nemi gaskiya wurin malam aka rasa, to wajen wa za a samu? Ai ya faɗa a kashe shi, ya zama shahidi ne akan gaskiyarsa. Jama'a sun addini ba rawaito shi da wasa ba. To aka yi ta da shi, Mutasim ya rasu, ya ba wa ɗansa Alwasiq Billah, shi ma ya ɗora azabtar wannan. Ƙarshen rayuwar Wasiq da Allah ya tayi sassauta abu duna bal aka samu wani malami da aka kamo shi, ce da Allah malaman sarki kamo adalci, ce me adalci? Ce ka bani duk masu shehanan wannan aƙida da kai da ni mu zauna da ku, amun adalci. Yace amma ya ce tambayoyi nake da sun amsa mu zan karɓa, ni ban da matsala. Yace menene? Yace shin wannan aƙida ta cewa Qur'ani halitta ne kam annabi ya san da ko bai sani ba? Suka yi shi a ban amsa mana, ba musulunci ba ne? Ya sani ko bai? Suka ce a ƙwarai ya sani, ya sani, ya sani. Oh, ya sani, ya ta masha Allah. An taɓa rawaito ya tilasta imani da ita har ya imtihani, ya tambayi mutum sai ka amsa Qur'ani halitta ne ko hukunta ka yadda kuke hukunci? Suka yi a ni a rawaito mun kawai shine magana na. Suka ce bai taɓa ba. Eh to afala yasa'ukum sukutu fi ma wasi'a, afala yasa'ukum ma wasi'a Rasulullah? Yace a abin da ya wadatar da annabi na shiru bai ce dole sai an yi ba, ku ina kuka samu mandate ku ce dole sai an yi? Sai fa in mandate ɗinku ya fi nashi, ba kuma halittar da take annabi sallallahu alaihi wasallam, dan saƙon nan shi ya zo da shi. To haka sai shi da kansa sarkin sai ya riƙe baki yana ta afala ya sa'una ma wasu ya rasulullah, afala ha gaskiya fa ya faɗa. Me yasa shirun da ya ishi annabi ba zai ishe mu ba? Tunda da ya shiru ya riƙe aqidan bai tilasta sahabbai su karɓa ba, mu ina muka samu sai mun sa wuta dole kowa sai ya karɓa? To daga nan sai aka ce a sassauta a dan Hanbali, a rage masa ɗauri, kuma a riƙa kai masa abinci, kuma zagagen na masu dukansa su daina. Ƙarshen mulkin Mutasim kenan. A ƙarshen Wasik Billah, da Wasik ya mutu, Mutawakkil ya hau, Mutawakkil ya kwance shi radiyallahu anhu. Dan suna cewa ma da ya zo rasuwa, kafin ya rasu yana cewa mau'iduna ma ahlil bid'a yawmul janaza.
Yace alƙawarin mu da masu da'awan Qur'ani halitta ne yan biɗa, yace ba ranar kiyama bane, ran janaza. Ranar Allah zai mana shari'a da su, ba sai mun je kiyama ba. A ran janaza ta ranar jana'iza, ranar Allah zai mana shari'a da su. Da Imam Ahmad ya rasu hijira ta shekara 241, ana ji, sai da aka samu musulmi ɗan adam sama da miliyan 1 suka tsaya kan gawansa suka mar sallah. Shi kuma Ahmad ibn Abi Du'ad, shugaban aƙidar Mutazilancin, wazirin sarki Mamun, ƙarshe da ya mutu da kyar ko mutum uku ne ma ko biyu ne suka je suka turbuɗe shi. Kaga ƙwaya musu shari'a tun a duniya. Shi yasa mu ma masu zagin Maulana Shaɗa su muke cewa jana'izarsa ta musu shari'a. Irin ta Ahmad ɗan Hanbalin ne. Cewa wato shari'a shi da duk masu sukansa ranar janaza. Sama da mutum miliyan 10 suka tsaya suka yi sallah a cikin awa 24 aka ba da sanarwar sallah. Ƙasa da awa 24, da an ba da kwana 3 da tabbas sai ka samu sama da mutum miliyan 30. Dan awa 73 biyu kenan, miliyan 10, awa ɗaya ta tara miliyan 10, awa 24 suka tara miliyan 10, dole ka yarda da ni awa 72 za ta tara miliyan 30. Allah ya ƙara mana shi mu karama. Allah ya ƙara masu kusaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wataƙila wannan zai zama na ƙarshe ko? Na.
Akramakallah. Batun Najashi da aka yi karatun da aka gama me gaskiyar da ake cewa manzon Allah ya yi mai sallah?
Na. Haka ne, ya mar sallah. Salatul gaibi ai farkon ta kina musulunci. Tabbas ya mar sallah, hadisai ingantattu. Ya mar sallah a Madina, a nan inda ake a waje fite ku fito yau dan uwanku mutumin kirki Allah ya karɓe shi, mu je mu yi mar sallah. Saboda a can inda ya rasu a lokacin duk musulmin sun dawo Madina, su Jafar ibn Abi Talib ne da sauran muhajiratu Habasha. Muhajiratu Habasha duk sun dawo Madina yawanci. Can din kuma yawanci mutanen ƙasar ba su karɓi musulunci ba, kiristocin ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito ya mar sallan janaza. Su kuma can duk abin da suka yi masa ma dai Allah ya riga ya karɓa yi. Sallar janaza ita tafi muhimmanci a ciki, ita ce yake da haƙƙi akan musulmi a kansa. Allah ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusa tafiya, sai ya ce to a dawo da duk musulmi su dawo Madina. Hijira ta shekara 7. To kuma sai ya dawo ba Allah ya karɓe shi. Kuma tun daga Darul Islami an samu Madina, to su dawo su daina, kaga zaman bakunta ya kare. Shi Jafar kama da aka dawo bana ba wuce shekara 1 ba biyu ya je shahada a mota. Jafar ibn Abi Talib ya girmi Sayyidina Ali da shekara 10, wansa ne. Su ƴaƴan Abu Talib kowanne ya girmi ƙaninsa da shekara 10. Ɗansa na farko Talib da ake ce masa Abu Talib. Talib ɗin ɗansa ne. Ɗan Abu Talib ɗin ne, shine babba. Ya girmi Aqilu da shekara 10. Aqilu ɗan Abi Talib kuma ya girmi Jafar da shekara 10. Jafar kuma ya girmi Aliyu, Sayyidina Ali da ka sani, da shekara 10. A mazan Sayyidina Ali ne ɗan autansu. Shi ya fi daraja kuma duka. Kamar yadda ka san Fadima ita ce ‘yar auta ita ma a gidansu, ita fi daraja duka, sai aka haɗa su aure. A mata ita ce ‘yar auta, shi ma a maza shi ne ɗan auta. Akwai Ummu Hani ‘yar Abi Talib, ita ma ta musulunta. Akwai mijinta Hubaira Al-Makhzumi. To su ne dai. To alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fatima al-Kasir kullu hadathana alhamdulillah. Assalamu alaikum.